Ban san saurin da kike yi ba. Kusan kullum haka kike yi fa. Ko awa 2 muka ɗauka tare a nan gidan, babu wani damuwa.
Na faɗa maka halin mama. Na san yanzu hankalinta a tashe yake, tana can tana nema na. Yanzu sai na san ma irin ƙaryan da zan yi mata.
Amira, ban hane ki da wannan yaron ba, ban raba ki da yaron nan cewa ki fita harkar shi ba. Shekarar ki nawa ne har da kike neman maganar tara ma kanki samari?
Mama, shekara na fa 18, ki ce ban isa yin aure ba.
Ƙarya kike, shekaran ki 17. To kenan tunda baki jin magana na, wallahi har idan baki fita harkan wannan yaro ba, ba zan taɓa yafe miki ba.
Kai kai. Haba Hauwa. Haba Hauwa. Ya kamata ki janye maganar ki akan yarinyar nan. Ki dube ta fa, yarinya ce karama. Idan yanzu ma bata kula shi ba, a waje zai iya tanka mata. Gaisuwa ce. Ina gajiya ba gajiya, shikenan.
Shikenan Baba Amira, na janye kalaman da na yi a kanta. Amma sakarcin Amira ne ke damuna a raina wallahi.
Ba sakarci ba ne. Maganar ta yana kan hanya. Ya kamata ki duba ki gani. Akwai hankali a cikin maganar ta.
To yanzu Baba Amira, kana goyon bayan Amira cewa ta kula maza kenan?
Amira dole za ta yi aure. Ai ba zai yiwu mu sa ta a gaba muna kallon ta ba. Ya kamata za ta yi aure.
To makarantanta kuma fa?
Maganar makarantanta ta ci gaba a ɗakin mijinta.
To kenan kana goyon bayan Amira kenan. Ta ci gaba da abin da take ko? To na barka da kai da ita.
Hauwa kulluwa, Hauwa kulluwa. Kai. Amira.
Na'am.
Allah miki albarka, kin ji? Allah miki albarka. A ci gaba da haƙuri. A shiga daga ciki. Kai.
To idan haka ne, ya kamata mu fara zuwa hotel kawai, inda za mu samu tsawon lokaci muna tare, ba tare da wani fargaba ba.
Hotel? Rufa min asiri. Ban san irin ƙaryan da zan yi in bi ka hotel ba. A haka dai tunda dai ina samu ina zuwa, ni dai mu je ka buɗe min gate in tafi. Wai.